Wani ne ina kallon sa mai hankali, na faɗa yau kwana 15 kenan ina wannan zancen, ina kallon sa mai hankali a cikin masu da'awar sunna, wai yake cewa wai wato mummunan ɗan biɗa, ai mummunan ɗan sunna, mummuna na ɗan sunna, mummuna ba na ɗan sunna irin tasu, wanda zai sha giya ya yi zina ya yi waye, ya fi alheri da ɗan biɗa da zai kwana yana ibada yana bautar Allah. Yanzu wannan magana a yi shiru a ƙyale ta. In ba sun ce yan biɗa su a wajensu mu suke nufi ba, mu ɗin nan masu Qur'ani ba, mu ɗin nan ba masu hadisan manzon Allah ba, mu ɗin nan ba masu zikiri ba, mu ɗin nan masu istighfari ba, mu ɗin nan ba masu ainihin salatin annabi ba, mu ɗin nan ba waɗanda a Afirka da ta yamma da ta gabas da ta tsakiya da ta arewa, idan ka kasa makarantun Alkur'ani waɗanda ake haddatar da yara littafin Allah mai girma, in ka kasa su kashi 10, wallahi in muka ce mu Tijanawa da iyayenmu malamanmu mun ɗau kashi 8 cikin kashi 10 na makarantun da ake koyar da yara ƙur'ani ake haddatar da su, billahi lazi ba za ka yi ƙarya ba. To tara ma ko? To wai ina cewa ne wai da takwas ɗin, wai bari ka ji ni nawa analysis ɗin, takwas ɗin da nake cewa, to kuma zan da takwas zunzurutu Tijanawa ne suka kama waɗannan makarantun. To sai nakan ce kuma kashi ɗaya shi ko mu barwa sauran 'yan ɗariƙu, ba saura ɗayan ba kenan. To shi kuma ɗayan wanda duk ya kafa makarantar kowaye shi, kowaye kowaye fa, to karatun nasa da ya na ƙur'anin ya yi ne a wajen 'yan ɗariƙa musamman ta Tijaniya ya yi ne, sannan ya je ya kafa tasa. A je kaga nan ɗin ma in ba kawo hari ba tafiya zai bar wajen ba. A kaga taran ta kamar Ibrahim ba ta zauna ba, kaga ta zauna ai. Shi ba wanda yake faɗar wannan a makarantar mu ta Arzai, a nan fa yaje ya koyi Alƙur'ani ba. Billahi la ilaha illa huwa, a Arzai yaje ya koyi Alƙur'ani. Malam Lami da Shehu Malam Manzo Arzai shi ya dinga madarasu. Ai ka san da bugun ciki nake ko ban faɗi sunan ba ko? Wata wasu ne ba sa son waya irin nan a riƙa ni ko ba ni ba ruwana wallahi. Ai mutum ya faɗi sunan babanka ya zaga, to dan ka faɗi sunan ubansa ka zaga me? Sai mu haɗe. Na ce ni ruwa huɗu ne, ni ɗan makarantar allo ne, ni ɗan makarantar islamiyya ne, ni ɗan makarantar buzu ne, kuma ɗan makarantar tsaye ne. Jina kowanne, kuma kowanne ina da hazi mai ɗan ƙarfi a ciki, ba kwanar da ban sani ba. Saboda haka wallahi a makarantar mai karatu kuma bai iya nahawu ba, bai gane fa'ili da mafa'uli ba, sai da ya je wajen ƙanina malam suka yi riji, suka yi riji Suleiman Arzi, billahi lazi shi kaya man nahawu. In kuma ba haka bane yana kallo na, ko shi ya musa ko ya sa wani ɗalibinsa ya musa. Domin dai wanda ya karatun da ya zo ya koya a wajen mu, to bid'ar akwai a ciki, dan kafa makarantar ita kanta biɗa ce, amma ta wajibi ba a yi ta. Ba da hujja don dirmuje hancin ɗan biɗa mai da'awar sunna, a tattara waɗannan dalilan a ba da amsa wajibi ne, biɗa ce. Amma kuma a riƙe makaratun nan, to biɗa shi kansa ƙur'ani cike yake da biɗa. Ɗan uwa ku ya kuri, wanda ya sani shekara 25 da ta wuce a makarantar da aka kafa Kulliyatu Ulumul Qur'an, wanda ya sani a makarantar da na zauna wajen shekara 10 wani abu yana koyarwa, mafi yawan karatuka da muke koyarwa ulumul Qur'an ne da ulumul hadis da usulul fiqh. Ulumul Qur'an Karatun ulumul Qur'an da shi a cikin littafin da a Saudiya aka yi shi, a jami'a Islamiyya ta Madina aka wallafa littafin a tafsira. Mafi yawa shi na dinga koyawa yara saboda yadda ya zuba abubuwa. To a ciki a je a duba, a je a duba, daga jami'ar Madina aka wallafa littafin cewa Alkur'ani yadda ya sauka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana da sakatarori, sakatarori masu yi masa rubutu kala-kala. Yana da sakatare guda 41, sakatare guda 41. Wasu suna rubuta wasu ƙunan zuwa ƙasashen duniya, wasu an keɓance su aikin da suke kurin rubuta Alƙur'ani. To a lokacin ana rubuta Ƙur'ani, ko dai a abin dabino an faɗi faɗin nan, ko a fata wacce aka jeme, ko a dutse mai ɗan faɗi-faɗi wanda aka gyara shi mafi yawa, ko mu ce duma, domin wani lokacin ba takarda, wannan takarda da kasin babu ita. A waɗannan abubuwan guda uku a nan aka dinga rubuta Alƙur'ani mai girma. To ku sani, waɗanda suka sani sun sani, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wanda bai sani ba an sanar da shi, ballighu anni walau ayatan, cewa wannan Qur'anin da aka rubuta zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a cikin fatu, a cikin abun da biyu, a cikin duwatsu masu faɗi, an rubuta babu ba ɗigon ba, babu ɗigon ta, babu ɗigon nun guda, babu shi mai ruwa, babu ƙau mai ruwa, babu ƙaho, ɗigon ƙaho. An gane makaranta allo, an gane ko? Waɗannan abubuwa babu su. Ai wai tun so nake tun zamanin annabin tan tuje, an gane ko? Ba duk wani ɗigo da gane shi mai ruwa fa ƙau mai ruwa babu a cikin Alƙur'ani. Larabawa yan asali da ka rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, su da sun zo sun gane me aka rubuta. To wanda ba Balarabe ba kuwa zai iya karantawa ataka bi abdin wa ataka bi Isma'il, amma ba sa karanta haka. Zunzurutu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shi suke karantawa daga Bismillahir rahmanir rahim hannas. Haka aka rubuta Alqur'ani, babu ɗige-ɗige, babu, babu, babu. A haka zamanin Sayyidi Abubakar Siddiq, haka zamanin Sayyidi Umar Faruk, haka zamanin Usman dan Affan, Allah ya da su, haka zamanin Sayyidi Ali Amirul Mu'minina, Allah ya ƙara yadda da shi. Gaba ɗaya zamanin su babu ɗige-ɗigen nan kaf a Qur'ani. To abin ma da aka fara da shi zamanin ƙarshen Sayyidi Aliyu din, to sai aka fara da wasali. Can ba bayan babu ɗige-ɗigen nan, to kuma ba wasali sama, ba wasali ƙasa, babu rufu'a, ba ɗauri, ba madda. An fahimce ni? Babu jammau, ba shadda, duk ba su har zamanin Sayyidi Aliyu ɗan Abi Talib. To a lokacin ne kissar Suratu Bara'atin da ta faru, Sayyidi Aliyu ya ce a a a a a a muna da aiki. Abul Aswad Ali ya ce labbaika ya sayyidi, almajirinsa ne Abul Aswad Ali, almajirin Sayyidi Ali dan Abin Talib ne. Ya ce lallai ka sanya wa mutane ƙa'idojin nahu, domin ajamawa sun fara shigowa addinin Musulunci da yawa, an fara samun canji ga Alkur'ani. Wajibi ne je ka tsara abin da za a yi da sunan wasula na Alkur'ani mai girma, saboda Balarabe ya karanta, ba ajami ma ya karanta, ba mu san me zai zo baya ba. Abu Aswad Ali shi ya rubuta waɗannan ƙa'idoji na wasula. Wannan ba bayan shekara 40 da wani abu kenan aka yi wannan aikin na rubuta wasula. To shi Abu Aswad Ali wasulan ya yi kuran, an gane ko? Wasulan ya yi kuran. Har yanzu ba magana da ke ba ta zo ba, ba fa, ba nun guda, ba ƙaunar ruwa, ba ya, ba.
Shi mai ruwa ba, babu har yanzu. Abul Aswad Du'ali ya yi wasira. To tafiya tana tafiya, sai ajamawan suka ƙara yawa. A lokacin Hajjaji bin Yusuf a Thaqafi, Hajjaji bin Yusuf a Thaqafi, ba zan in ka bi tarihi ba sai ka ce ma to ai bid'ar ma idan shehi wane ne, idan wane ne, in wane ne, a karɓe ta a yi aiki da ita. Amma in an samu wani yana da wata ƴar ƙura-ƙura a wannan bid'a ita ce ma ya kamata a nisance ta. To kowa ya san tarihin Hajjaj bin Yusuf a Sakafi, ya yi abubuwa, ya yi abubuwa, ya yi abubuwa. An mun koma tsari kurum na malamanmu, sai mu ce Allah ya rangwame. An gane, amma dai an san an yi abubuwa, an yi abubuwa. To shi ne ya yi nun guda, ya yi ta, ya yi fa, ya yi ƙaumin ruwa, ya yi ba, ya yi shi ruwa, ya yi nun guda, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi. A je a duba tarihin, je ka ɗauki tafsirin Kurdubi, je ka ɗauki tafsirin Kurdubi, je ka ɗauki tarihin Qur'an na wani malami yana nan a masa, je ka ɗauka, je ka ɗauka, duk za ka ga waɗannan abubuwa suna nan a rubuce. Wannan ba sama da shekara 40, sama da shekara 50, sama da shekara 60 sannan aka zo aka yi wannan magana. Dan uwa matasa, kun riƙe mun karatun nan. Saboda haka bid'a ce zunzurutu wasali a Qur'ani, bid'a ce zunzurutu dige-dige a Qur'ani, bid'a ce zunzurutu abin da liman yake mun nuni zuwa gare shi, sumuni a Qur'ani, rubu'i a Qur'ani, nisbi a Qur'ani, hizbi a Qur'ani, an gane ko, kumsa a Qur'ani, kuri a Qur'ani, gaba ɗayan waɗannan abubuwan duk bid'o'i ne. Annabi Muhammad bai yi ba, sai da Abubakar Siddiq bai yi ba, sai dai Umar bai yi ba, sai dai Usman bai yi ba, sai dai Ali bai yi ba. Sai dai Ali ma aka samu dan burbushin ayi wasalin Qur'ani daga gare shi. Ka dan fake da nan ka ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajis. Ina fata an gane. To kuma duk aka zo yanzu, tunda babu fata, ba fata ake ba yanzu, babu ainihin allon, ba allon ake yi ba, babu abin dabina, ba abin dabina ake yi ba. Yadda Annabi Muhammad ya bar Alkur'ani, to shi a jikin dutse ne mai faɗi da fata da kuma zarbar dabino. Allah ga mata wala in an ce yanzu duk waɗanda suka yi abubuwan nan da suka yi. Ina tuna wani karatu, wasu sun kai min ziyara na ta'aziyar Alarama suka Malam Tari, ina ba su tarihi, nake cewa kowa da irin yadda Allah ya yi shi. Shi ya yi shi mahaddacin Qur'ani, kuma masanin ilimi, masanin luga, mai ibada, mai aiki. A wajensa muka yi su Izziya, su ainihin wato risala, su ishiriniya. A wajensa ne karatun luga. Cewa malam tare da ramma malami ne, in ya je Daura awa kusan 18 yake yana maulidi, da lalibi ba ya ɗaukar takarda kuɗa. Daura gidan Malam Salihu, Allah ya ji kansa, Alhaji Salihu, in ya je Dogon Daji a Sokoto haka yake wannan abu, bai ko takarda babu, amma da ayoyin da hadisan da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, tarihin sahabbai da 'ya'yansa da matansa da ta yake. Mu da muna yara duk an yi wannan da mu saboda shekara 50 da wani abu. To abin da nake cewa, shi dan uwansa, yayansa, sai Malam Laminu, lokacin da Shehu Malam Manzo yake ya wace ya wace na wa'azi da koyar da Qur'ani da waye, to shi kuma abin da yake yi, ka san tsantsanin magabata da na zo na dukkan a taɓa waɗannan abubuwan tsantsanin su. Shehu Malam Manzo in zai tafi wannan yawon, to ɗan guzurin da ake da shi, to sai a samo takardu a yanka na Qur'ani a ɗaure, a ƙara samo wasu a yanka a ɗaure, a ƙara samo wasu a yanka a ɗaure, a ƙara samo wasu a yanka a ɗaure, aƙalla sai ya yi dami 5 na takardun Alƙur'ani. To duk inda aka sauka, ko a jeji aka sauka, ko minti 10 zuwa 20 aka sauka, to sai ya ɗauko takardu ya ci gaba da rubutu, ya ci gaba da rubutu. In yayi yayi, duk inda aka hattama Qur'ani an haɗa an bayyana, so Malam Manzo ya duba ya ce eh, shikenan.
To gari in aka je wani gari babba, a lokacin wannan Qur'anin bugagge ma babu shi sosai. Saboda haka da an je wannan Qur'anin barisa, to shi ake sayarwa, da shi ake ƙara guzuri kuma a danna, saboda su ba kowane abinci suke ci ba, ba kowace hamburin haya suke ci ba, sai tataccen halak. Haka Allah ya masa. Barista muna yara sai muke kallonsa tun bayan ƙarfe 11 na dare, akwai inda yake zama, ya tashi ya miƙe ya yi, ya yi, mu mu sani ba wai ashe abun nan yake na Sayyidi Usman na Affan. Daga wannan lokacin da ya fara, alfijir yana ketowa yana khatamin Qur'ani a rakawi. Malaminu yayan malam mutar alaramma ne, malamin mu shi nan kamar da rasu. Duk kullum sai ya yi sauka alkur'ani a ainihin arkawoyi. Malam ba waɗannan ba su ne malaman ba, su suka raina mu yanzu ba ya sake faɗa bilahi lazi da duk wani gurbi na ibada, wallahi babu abin da ba su ba, kuma akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kai ka tattara duk waɗannan alaga ta wannan, ka tattara su ka ce Qur'anin nan da take ta karantawa, Qur'anin nan da aka yi ta rubutawa, Qur'anin nan da aka yi ta masa dige-dige, har yanzu ma ana yi, shi ma da dige-digen yayi nasa karatun. To kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin kunnar. Kai ka ɗora wannan a cikin wannan biɗa, wannan biɗa ce wajiba, dole a yi ta. Yinta shine ya fitar da al'ummar duniya daga ainihin faɗawa cikin haɗari. To yanzu ka ce wannan biɗa da aka yi gara mashayin giya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, wannan mugu, wannan mugu, Allah ya raba Kano da irinsu, Allah ya raba Kano da irinsu, Allah ya raba Kano da irinsu. Za mu ci gaba da wannan karatu.